To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan 'yancin ɗan ƙasa, a inda muke tattaunawa akan alhaki da yake wuyan wato ainihin shugabanni, a inda muka fara da ɗungurungun waddu, wato shugaban ƙasa. Kai tsaye dai za mu ɗora a wannan shiri namu, sai dai kafin nan za mu karanta lambar wayar mu wadda da ita ne za ku iya shigowa daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko ma bayyana irin naku ra'ayi. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Aliyu Yahaya Kura, ka kwararo da bayani a ɗazu, sai kuma lokaci mana halinsa muka tafi hutu, gashi Allah ya dada mu. A za mu so mu ji, na san dama masu kallon mu Allah Allah suke yi a dawo domin dai su ji yaya abin yake.
Su ji Ito abin da muke magana shugaban ƙasa wanda ya zamto cewa zaɓaɓɓe, wannan kuma INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta yarda da shi. So idan ya yi shine zai kasance shugaba ne na ƙasa gaba ɗaya. Wannan kuma abin da zai tabbatar da shi da wannan damar shine zai kasance kamar shine ƙololuwa a ƙasa wannan. Amma kasancewarsa ƙololuwa ɗin, akwai wani guraren da zai iya kasancewa a'a, zai jiraci abin da kuma wani zai yi kafinsa. Abin da nake so nuna mai kallo ko kuma mai sauraron mu a irin wannan lokacin shine idan shugaban ƙasa dai mu taƙaice gaba ɗaya ayyukan da zai kasancewa a dunkule, na farko zai zamanto shine shugaban ƙasa Najeriya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Ma'ana shine kujerar da tafi kowace daraja. Sannan kuma sai a kuma ya kasance a daidai lokaci guda shine shugaba zaɓaɓɓe na ƙasar gaba ɗaya fiye da kowa. Sannan kuma shine zai zamanto kwamandan askarawan ƙasar na kula da ita.
Kula da tsaro.
Kula da tsaro. So don haka a nan gurin abu guda biyu uku ne zai fito. Na farko, tsarin gudanarwa da tafiyar da harkokin mulki na ƙasa, wannan gaba ɗaya ofishinsa shine ƙurewa.
To ina ganin bari mu dan fito daga ofishin shugaban ƙasa mu ji wanda muke tare da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam.
Malam Aliyu daga tarayyar Najeriya, muna maka marhabin da lale da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Yawa, barkan ku da ƙoƙari.
Barkan mu dai. Akwai gudunmuwa da ake da ita?
Eh, ƙwarai, alhamdulillah, ina tare da ku a koda wani lokaci dan ina bibiyan program ɗin ku, ina jin daɗi sosan gaske.
Masha Allah.
Yawa, to.
Muna tare da kai, Malam Aliyu.
Lallai alhamdulillah, abun dubawa ne kuma lallai yana da kyau shi shugaban ƙasa ya duba al'umman ƙasar shi, ya ga halin da ƙasar shi take ciki, ya taimaki al'umman kamar yadda ya alkawari a wancan lokacin, ya ƙoƙari ya cika alkawarin, domin ana son shi ba ba a son shi ba sosai, amma ayyukan da yake alkawarin ɗauka ma'aikata da sauransu yana da kyau, tunani ne mai kyau. Muna mashi kuma fatan alkhairi da sauransu. Insha Allah.
Masha Allah. To muna godiya sosai, Malam Aliyu. Da fatan zaka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta wato ainihin New Africa TV Hausa. Mun gode sosai, sai mun sake jinka. Masha Allah. Mun gode. To Malam Aliyu, takwaranka ya shigo kai tsaye.
So,
Amma ya yi wato ainihin 'yar tunatarwa ne ga shi shugaban ƙasa. Ya juya ya kalli al'umma, ya duba abin da suke buƙata, musamman abubuwan da ya yi musu alkawari zai musu, ya kuma wato ainihin isar da wannan abu. Kafin mu koma ofishin nasa, mu dan fito mu shiga ofishin Malam Aliyu, mu dan yi sharhi kaɗan.
To ai shi abin da Malam Aliyu ya faɗa ya daɗa fito da wani abu ne da da yawa ni ina ganin cewa 'yan ƙasa ba su san da shi ba. Wannan dole sai shugaban ƙasa ya yi musu alƙawari a filin siyasa sannan za su gane. Ko sun yi ko bai musu ba, dolensa ne sai ya yi wannan abin da Dolensa ne ɗan ƙasa sai ya yi.
Wato haƙƙi ne na ɗan ƙasa.
Ma'ana tun da ya yarda cewa akwai dokoki, akwai kuma zai rantse, to ai dole sai ya yi don samar da tsaro, tattalin arziki, samar da walwala ga ƙasa. To ai dole ne sai ya yi wannan. Wannan shine. To da haka kenan shi kuma shugaban ƙasa yana zaɓi ne ga cewa menene yafi muhimmanci a gurinsa daga guri kaza zuwa guri kaza.
cikin abubuwa.
Wannan kuma yana da alaƙa ne da kuma waɗanda suke taimaka masa a gurin tafiyar da mulki. To don haka kaga kenan idan ko kuma maganar mu a baya shine za mu gane cewa to a nan guraren akwai tsari da yake nuna cewa shi ma kansa aikin da ake yi, su ma akwai ayyuka Wannan zai zamto cewa shi yake da hurumi na naɗa waɗanda za su taimaka masa gurin yin ayyuka.
Masha Allah. To kai tsaye mu yi kwana mu koma can ofishin na shi shugaban ƙasa, tunda mun ji.
Lokaci guda. A yanzu dama kwanan na shiga.
Masha Allah, daidai.
Dole ne yanzu kaga ina da hurumi bayan kasancewar su wayancan abubuwa da suka zamto cewa manya ne a ƙasa. To kaga anan ana buƙatar dole walwala yana da alaƙa da tsaro, wannan shi ma bayani ne mai faɗi. Sannan kuma ayyuka yana la'akari ne da abu guda uku. Dole ma'aikata ko a ina mutum yake ya sani cewa akwai kafin bibiya aiki da kuma tabbatarwa da aiki, sannan kuma da sa ido akan tafiyuwar ayyukan. Wayannan kuma shine abin da ake buƙata. Sannan kuma jigo ga cewar tunda da kiyaye haƙƙi zai yi, to dole sai wayancan manyan haƙoƙi da 'yan ƙasa suke buƙatar su, wanda dokar ƙasa ta yi tanadi, dole a kansa zai ɗora, wanda kuma a kansa zai yi rantsuwa kamar inda doka ta yi tanadi. To da haka a shi nan gurin zai fito mana fili, sai mu fahimta cewa yanzu me ake jiran a ga yayi. A tare da shi akwai abubuwa guda biyu ko zuwa uku wanda dole ya kamata ɗan ƙasa ya sani cewa shugaban ƙasa yana da wani hurumi na naɗa wasu hukumomi da yake amfara da su, wanda shi ne yake da hurumi zai yi, baya buƙatar dokoki wani ɓangare a cikin wa'anda suke lura da tafiyar da lamuran ƙasa sun sa masa baki a ciki.
Kamar majalisu kenan.
Majalisa baya buƙatar sai ya tura majalisa in zai naɗa wani, wannan wasu ɓangarori daga cikinsu baya buƙatar majalisu sai sun sa masa baki a kansu.
Wato akwai abubuwan da huruminsa ne na karan kansa.
Huruminsa ne na karan kashin kansa. Akwai wanda dole sai ya buƙaci ita hukuma, ma'ana su 'yan majalisu sun tsoma baki gurin tantancewa da tabbatarwa ga waɗanda
'Yan majalisa. Na'am, kai tsaye idan na fahimci waɗannan bayanai inda suka nufa, shi shugaban ƙasa a karan kansa ɗaukar wato ainihin nauyin ƙasa ga baki ɗaya da kuma kowane ɓangare da kowane fanni wanda al'umma suke da buƙatuwa zuwa gare shi ya yi masa yawa. Dole sai ya samu wasu mataimaka waɗanda su ne kusan fuka-fukai da zai iya tashi ya kai ga nasara tare da su.
Ai duk wani kowane ɓangare na rayuwa ya ɗauki nauyin yinsa. Abin kawai da shugaban ƙasa ba zai sa ma rai ba. Sannan kuma kamar a ina nake gani a cikin dokance, ba a ce sai ya buɗe bakin ka ya zuba maka abinci ba. Amma dai iya wa'annan, amma duk abin da zai taimaka ya tabbatar da rayuwarka na matsayin ɗan ƙasa yana da buƙatar kuma ya tabbatar maka da shi.
Na'am, to kayi maganar cewa akwai wato ainihin wasu naɗe-naɗe da zai iya yi ba tare da sahalewar majalisar dattijai ko wakilai ba. Kai tsaye na san masu kallo suna nan sun
Misalan yanzu a ce kwamandan askarawa ko kuma ce shugaban sashen tsaro na ƙasa, musamman tsaron na soja, ba a buƙatar sai shugaban ƙasa ya rubuta ya tura majalisa, ku tantance mun wannan kafin
a kawo wannan su ce bai cancanta ba, a kawo
wannan magana tsaro ce, ba jiran sai a wane ya sa baki ko bara mu tace shi mu gani, sai ba buƙatar wannan. Irin wa'annan rukunin ba a buƙatar sai wani ya sa baki akan da haka raɗin kansa ne da zai ɗora wannan yake buƙata izo ya shugabance shi wannan.
Kila wanda ake ganin shi ne cancanci wannan mataki da zai
shi yake ganin ya dace, saboda shi ne ya fi kowa sanin menene tsaron ƙasarsa yake a kansa. In ya ɗauko wanda bai zai iya ba, kaga shi ne ake nuna cewa daga nan ma zai iya nuna cewa ba zai yi ba. Amma ya ɗauko namiji zazirtacce wannan isan abin da yake ko, to shi kenan sai ya ga cewa nan da nan ƙasa ta koma abin da take buƙata. To da haka wannan dama nauyi ne ya raya ta a wuyan shugaban ƙasa ta wannan ɓangaren. Akwai kuma wa'annan shi kuma
Shi ma haka irin wancan yake a ɓangaren 'yan sanda su ma?
Eh, yana da wannan hurumi, ai da abin da ya shafi tsaro.
Tunda duk gidan ɗaya ne.
Gidan ɗaya ne. Wannan ɓangaren sa ne shi ke da wannan damar na yin sa. To sai kuma wasu ɓangarorin da shi kuma su kuma majalisar ƙasa su ne za su tantance bayan shi ya zaɓi wani yake buƙata. To zai kuma turawa ita majalisar ƙasa ita kuma domin ita kuma ta tantance masa su.
Mataki na biyu kenan.
Mataki na biyu. So su ma sun rabu gida biyu. Akwai wa'anna ina da hurumi da zai sa su lokacin da ya ga aikinsu bai yi masa ba, zai tumɓuke su mayar da wasu. To wannan sashin shine ya shafi ɓangaren ministoci, ɓangaren abin da ya shafi sakataren gwamnati, ɓangaren wa'annan suka shafi ambassadors na ƙasashe mabambanta. Duk wa'annan wani hurumi ne nasa wanda zai iya tabbatar da aikinsu, wanda kuma idan ya ga dama zai cire su. Akwai kuma wasu hukumomi, amma tare da haka da tuntuɓar wasu Kamar majalisar koli ta kula da tsarin tafi da ƙasa, zai tuntuɓe su domin ya ga cewa sun yarje masa da wayannan mutanen, sannan kuma zai iya naɗa su idan ya tura an gama abin da ake yi. So amma kuma akwai su kuma na gaba, wayanda su kuma ba shi da wannan hurumin. Abin da ake buƙata shine ita kanta a majalisar ƙasa, to nan ne za ta shigo ita kuma ta yi.